Masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki zan matata? Damuna ko da rani, ba zan kau ba kan 'yar gata. Ba wanda zai ziga ni ya can barki ya zama wauta, auta cikin su mata. Yau da kaina na baki suna. Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani.
In ka zo ta daidai wajen ba fara.
Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani.
Motan fa.
To tun ɗazu nake ta kiran ka a waya, in gaya ma wayar ka wai
To ai ni kuma wayata a kunne take. Wannan ai ba wayata bace.
Damuna ko da rani.
Ka gane? Abokina, kaka damu. Kawai bai kamata mu je wajen a mashin ɗin nan ba. Kawai ka koma wajen alignment ɗin, an gama alignment ɗin sai ka taho da motar.
Ok, to babu damuwa.
Kaka damu da Allah.
Ya can barki ya zama wauta.
Ya lau, alhamdulillah. Na san da zuwa. Ya?
Da wani fiya.
Ya?
Strawberry.
Guda nawa?
Guda ɗaya.
Shikenan?
Da inibi.
Kilo nawa?
Ɗaya.
Kilo ɗaya? Wannan ya kai kilo. Sai me kuma? Shikenan? Madalla. Duka 4,000. Komai da komai.
Ka san me za a yi?
Gaskiya mu zauna da juna.
Ai ba waya na ba ne.
Ya, kin manto shi kenan.
Kullum ina
Kar ka damu, ka san ya za a yi?
A'a.
Zan gobe zan kawo maka.
Ai ba da.
Ya za a yi ki zan matata? Damuna ko da rani, ba zan kau ba kan 'yar gata. Ba wanda zai ziga ni ya can barki ya zama wauta, auta cikin su mata. Yau da kaina na baki suna. Eh,
Malam, a ina za mu haɗu mu ansa wayar nan?
Sannu ɓarauniya.
Mu sai mutuwa.
Ai ke cikakkiyar ɓarauniya ce.
Da yanzu haka wayana na hannunka.
Yanzu haka kin sace min zuciya.
Ka cika surutu da yawa, a ina za mu haɗu da kai mu anshi waya?
Ba surutu ba ne, haka abu yake da gaske wallahi, gashi kin sace min zuciya ta.
Ba za ka iya zuwa gidan mu ka kawo?
Zan fi kowa farin ciki da haka.
Yanzu kawai umarnin ki nake jira, inda kika ce yanzu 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 nan zaki gani.
Na gode.
Ha ba me zai hana yanzu yi mun kwatance zaki.
Okay, to thank you. Bari in text ma address.
Ba ki da matsala, ina jira.
Ba zan kau ba kan 'yar gata.
Ai tunanin ɓarawo kaɗai ake faɗa wa kalmar sata. Ashe tana amfani lokacin neman soyayya?
Awon gaba kika yi da zuciyata a lokaci guda. Na san hakan ne yasa na ɗau wayarki a matsayin tawa. In dai hakan yana nufin cewa lallai ni ɓarawo ne, to na tabbata cewa zan so ki naɗa ni shugaban ɓarayin duniya.
Yau da kaina na baki suna.
Tun a waya kake damina da magana. Kuma har yanzu ma mun haɗa ma ba kai.
Ba surutu ba ne, saƙon daga zuciya ke fitowa.
Baki kuma yake furtawa?
Insha Allah.
Ga wayanka.
Ke dai ga wayanki.
Sai mutuwa.
Ai ba ni, ai ba waya kaɗai ba, har ni kaina mallakin ki ne.
Da gaskiya.
Ke ce first yari. Kawai sai inda kika juya na sannan zan tafi. Yanzu ma da kwai tsintsiya in fara muku shara.
Yanzu na san ka samu namba na. Duk lokacin da nake buƙatar nishaɗi, za ka iya ganin kirana. Kuma kai ma lokacina naka ne daga yau.
Na gode sosai da kika bani wannan dama. Lallai kina ɗaya daga cikin masu muhimmanci a rayuwata. Wallahi ba barkwanci ba ne. Ke gaba ɗaya kallon ki inda nake gaba ɗaya kin ruɗa ni. Wallahi sai nake jin na kasa komai. Allah sarki, gaskiya kina da baiwa da karin ne. Na wuni. Nawa? Lafiya?
Ya can barki ya zama wauta.
Ba abin dariya ba ne, da gaske nake furta miki wannan. Gaba ɗaya na rikice, na ma rasa me zan faɗa. Gaskiya kina da kwarjini sosai a cikin idanuwana.
Da kaina na baki suna. Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna.
Alaikum salam.
Zan da zuwa ne.
Yawa. Da wa na ganki a waje yanzu?
Wayana ne ya samu ya faɗi, shine ya tsinta ya kawo.
Eh? Kar ki manta da alƙawarin baba.
Insha Allah.
Ina antinki take?
Daga makaranta.
Me yasa kin ɗauko su ba?
Wallahi waya nan ne da ya faɗi na tsaya jira a kawo min, shi yasa ban je ba.
Okay. To, shikenan.
Damuna ko da rani, ba zan kau ba kan 'yar gata.
Na so a ce kai ne the first person ɗin da na fara soyayya da shi a duniya. Kai Abdul, ka haɗu. Duk macen da ta same ka, na san za ta yi alfahari da kai a matsayin mijinta. Allah ya sa ni ce wannan macen da zan yi alfahari da kai. Allah ya nuna min ranar da zan waye gari in ganna a ɗakinka. Ina son ka cikin raina.
Ji nake yi tamkar kwana 1000 ne wanda na yi a baya. Kin maye min gurbin baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankalin da nake ciki a baya. Sai nake ganin yanzu kamar na shiga wata sabuwar duniya ne. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Son ki ya bi jini na, ya tsaga ɓargona, ya shiga ta gaɓoɓin jikina. In na rufe idanuwa na ke nake gani. Ki sani Khadija, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Da gaskiya mu zauna da
Ko rufe idanuwa na ne ke nake gani kina mun walwala. Khadija, ina ƙaunar ki. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Da a ce za a bani zaɓi, da na zaɓi kasancewa tare da ke har iya ƙarshen.
Ya za a yi ki zan matata?
Duk waɗannan maganar ni kaɗai. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Damuna ko da rani.
Lafiya?
Ba zan kau ba kan 'yar
Allah ya sa dai lafiya, dan inda na ga ya shiga hankali na bai.
Sai mun yi waya.
Je ki dai, ina jiran ki.
Ya can barki ya zama wauta. Auta cikin sumata. Yau da kaina na
Yau ma wayar taki kika manta ya ɗaya ka miki? Bai baki wayar ba ne?
Wai guda 10 ce da ya zo ya iya ƙara baki wata. Dama an gaya mun ana ganin ku tare. Yanzu ba za ki iya taimaka mun ba domin mu cika alƙawarin babanmu? To daga yau ina so ki rabu da shi.
Ya fara iya rabuwa da shi. Babu abin da yake cikin zuciya na a yanzu haka irin sa Abdul. Ina son shi yaya. Ka so kake karsa ni kamar yadda ka rasa mahaifinmu. Ban iya rabuwa da Abdul ba.
Ya za a yi ki zan matata?
Ka yi haƙuri. Na san kana son farin ciki na. Ka aura min Abdul.
Ba shawara nake baki ba. Umarni nake baki.
Ya zama wauta, auta cikin sunata.
Sanda fitowa.
Yawa. Kai ne Abdul ko?
Ni ne.